Sani cikin ruɗani. Soyayyar ki, Nur, ta sana zamo mai rauni. Soyayyar ki, Nur, ta hana ni sukuni. Soyayyar ki, Nur, ta mai da ni majanuni. Na faɗa na ƙara akan Nur ba.
Sannu baba. Sannu baba.
Sannu baba. Kai ka gane asibitin da na kwatanta ma?
Eh, na gane.
Ka gane shi?
Na san shi.
Maza maza dan Allah mu je.
Duk abin da na mallaka akan Nur ban duka su kare ba. Garin masoyi baya nisa, je ki da ni Nur, ko da ba zan dawo ba.
Ga jikin nata.
Mu shiga cikin asibitin mana.
To bari in ɗauke ta mana.
A'a, kai kuwa yaya, ka dai kira su su ɗauke ta.
Nur, ina son ki, Nur, ina son ki. Nur masoyiyata ce, ina son ta. Nur, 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 hasken rayuwata.
Dan Allah ka ɗan yi haƙuri ka jira mu a waje, insha Allah za ta samu sauƙi.
Kin tabbata dan Allah za ta samu sauƙi?
Ba wanda yake da tabbacin abin da zai faru gobe, amma insha Allah za ta samu sauƙi, kamar ta zato mai kyau.
To zato na gari, Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Allah ya sa.
Wai dama san da kake yi wa Nur ya kai haka? Yaya, ban taɓa ganin ka cikin damuwa akan rashin lafiyar wani ba kamar yau. Don Allah yaya kai haƙuri, insha Allah za ta samu lafiya.
Ba za ki fahimta ba ne, ni ma ba zan iya fahimtar da ke ba. Amma Nur ina jin ta kamar wani sashi ce a cikin jikina, wadda in na rasa ta kamar na samu tawaya ne.
Alhaji ne yake kira na.
Daga ki ce masa muna asibiti.
To. Hello?
Nur, ina son ki, Nur, ina son ki.
Mahaifiyarka ce ne?
Eh to, mahaifiyata ce, dakto, me yake faruwa ne?
To dama tana da ciwon koda ne?
Haka ne, dan ta taɓa gaya min an mata aiki shekarar da ta wuce.
Yanzu ma dai abin da yake faruwa kenan. Ciwon ta ne ya tashi. Za mu duba ta dai mu ga me ya kamata a yi a kai.
Dakto, amma ya jikin nata, ya kake ganin jikin ne?
Da sauƙi, amma kai namiji ne, ba zan ɓoye maka komai ba. Tana cikin matsala.
Dakto, ban gane matsala ba. Me kake tunanin zai faru ne?
Ciwo ya ci ƙarfinta sosai gaskiya, amma ban san me zai faru ba. Sai ya faru tukunna za mu gani, muna fatan dai mu ga alheri.
To amin, Allah ya taimake mu.
Amin summa amin.
Yaya, ɗazun Alhaji ya ce idan da kuma matsala ka kira shi a waya.
Nurar masoyiyata ce.
Yaya, don Allah ku kwantar da hankalinka, insha Allah za ta samu lafiya.
Ina son
Ni fa yanayin da na ga Nur a ciki, ban taɓa ganin ta a cikin irin wannan yanayin ba. Ni tsoro nake ji ma kar na je a ce ta mutu.
Haba yaya, dan Allah, cuta fa ba mutuwa ba ce. Yaya, ko da a ce wani abun ya faru, dole fa mu karɓi ƙaddara a yanda ta zo mana.
Me kike tunani?
Yaya, abin da nake tunanin zai faru. Insha Allah Nur za ta warke. Daga baya ma har in zo ina tsokanar ka, kana kamun duka, ni kuma ina guduwa.
Garin masoyi baya nisa, je ki da ni Nur, ko da ba zan dawo ba.
Malam, ka zo, likita yana son magana da kai.
Ya jikin nata? Ta farfado? Ko zan iya ganin ta?
Jikinta da sauƙi amma bata farfaɗo ba. Ba za ka iya ganin ta ba saboda akwai matsala. Yanzu dai ka taso mu je, likita yana son magana da kai.
Soyayyarki Nur ta sani cikin ruɗani. Soyayyarki Nur ta sana zamo mai rauni.
Hawa, na ce ina mijinta yake?
A ni ne dai wanda zan aure ta.
To iyayenta fa suna ina iyayenta?
Marainiya ce, amma a gidanmu take zaune. Ko me ake buƙata ka rubuta, ba matsala.
Na faɗa na ƙara akan Nur ba abin da ba zan yi ba.
Likita, ka faɗa min ko Nur ta mutu ne?
A bata mutu ba, tana nan a raye, jikinta ma da sauƙi sosai, sai dai a gaskiya tana cikin matsala ne gaskiya.
To me yake faruwa?
Dama tana da ciwon koda ne ko tana wani abu mai kama da ciwon koda ne?
Wallahi ni dai ban sani ba tana da shi ko ba ta da shi, amma ni iya tsawon zamana da ita ni dai ban san ta da wani ciwo ba.
Gaskiya a halin yanzu dai kodarta ta taɓu. Hatta kai matsayin da sai an riƙa mata dialysis. Dialysis yana nufin kamar wankin koda. Kuma ta riƙa amfani da wasu maganinnika wanda zai sa ta ƙara samun sauƙi. Don yanzu ga maganinnika wanda ya kamata a ce ta yi amfani da su, sai ka wanda sai a ƙoƙari a je a so mata su.
Soyayyarki Nur ta.
Zan iya biya ta ATM?
Of course, za ka iya biya ta ATM card mana. Don yanzu ka fita daga right hand side za ga an rubuta cashier, a nan gurin za ka je ka biya. To amma yanzu abinda ake ciki, bari in rubuta maka takarda wanda idan ka je sai ka kai masa shi, sai baka receipt, sai ka damun da shi.
Soyayyarki Nur ta mai da ni majanuni.
Na'ib.
Na'am, na'am.
Da kuka je asibiti, me likita ya ce game da wannan yarinyar ne?
Eh, ya ce sai an yi mata wankin koda, amma na bashi kuɗin gaba ɗaya har ma da kuɗin maganin.
Allah ba ta lafiya, amma dai ya kamata a tuntuɓi iyayenta. Ke Ramla?
Na'am Daddy.
Ya kamata ki ƙoƙari ki sanar da iyayensu abin da ake ciki.
Daddy, marainiya ce, mahaifinta Allah ya masa rasuwa. Mahaifiyarta kuma tun jiya da abin ya faru mun yi ta neman ta a waya, har yanzu ba mu same ta ba.
Ni ina gani gaskiya kuskure ne a yi wa yarinyar nan aiki ba tare da sanin iyayenta ba.
To amma ni ina ga ai kamata ya a fara ceto ran nata tukunnan, ya so daga baya sai a zo a yi magana.
Wannan gaskiya ne. Idan ta farfaɗo, ita da kanta za ta sanar da su. In yi so daga baya, sai a mai da ita gidansu.
To, shikenan. Dama ni ina tsoro ne yanda rayuwar nan gabaki ɗaya ta lalace. Daga taimako sai ka je ka jefa kanka cikin matsala.
Insha Allah ba ma wata matsala. Na san mahaifiyarta tana da sauƙin kai sosai.
To, shikenan. Ya kamata ku yi wanka Na'im, ku fara shirye-shiryen komawa asibiti ko?
To.
To alhamdulillah. Ni zan shiga daga ciki.
Na faɗa na ƙara akan Nur ba abin da ba zan yi ba.
Wai likita, ban gane abin da kake nufi ba, yanzu wai Nur mutuwa za ta yi?
So, wai don kodar ta ta lallace ba wai yana nufin cewa ta mutu ba ne. Mutuwa ai sai lokaci ya yi.
To yanzu ya za a iya warkar da ita kodar tata?
A gaskiya kodar ta ta riga ta lallace, gaskiya sai dai a dasa mata wata sabuwa.
A saka mata wata za mu iya biya a ji yanzu a sa mata.
Ha, mu dai nan asibitin ba ma dashen koda, sai dai mu tura ka wancan asibitin, a can ne ake dashen koda.
A ina ake siyarwa?
Ana iya samun wasu su ba da nasu kyauta, wasu su bayar sadaka, wasu kuma suna iya sayarwa. Amma gaskiya a samu wayanda suke sayarwa gaskiya yana ya fi komai wahala.
Na san wani yana iya ba da kodarsa ɗaya ya rayu. Ba matsala, zan iya badawa?
Of course, za ka iya bayarwa.
Za ka iya ba da naka guda ɗaya ka rayu da guda ɗaya. An yi su haka bila adadin ya fi a ƙirga, kuma an rayu an zauna lafiya.
Na amince a cire tawa a sa mata.
To shikenan, babu damuwa. A yanzu zan yi ƙoƙari sai in rubuta muku takarda, sai ku tafi can asibitin sai a muku da shan ƙodan. Daga baya bayan an gama aikin sai ku dawo nan. Idan ku dawo nan sai ku yi jinyar ku a nan insha Allah.
Shikenan.
To madalla, sai ku jira ni dan.
Nur ke ce rayuwa ta, in baki ni ba zan kai gaci ba. Nur ina son ki, Nur ina son ki, Nur ina son ki, Nur ina son ki. Nur masoyiya ta ce, ina son ta. Soyayyarki Nur ta sani cikin